Kai Bije, ka dakata, ki faɗa min gaskiya.
Dan Allah ya labai.
Ki faɗi gaskiya ko yanzu na kawo ƙarshen ki. Ba ita ta aikata haka ba, kuma ita mace ce. Kuskure ne labai, ka rabu da ita.
Kai kawai ɗan aiki ne a cikin gidana. Har wane ne kai da zaka dakatar da ni? Daga yanzu kada ka ƙara tsoma bakinka akan abin da ya shafi gidana shashasha. Kai Bije, wai me ka aikata? Mama?
Maza yanzu na ka kalle shi ka bashi haƙuri.
Me kika aikata ne haka? Me yasa ni zan bashi haƙuri to?
Shi ne abin da nake so ka yi a yanzu nan. Bashi man.
Mama, ki rasa tunanin ki ne yake faɗan haka?
Ka bashi!
Mama,
Ki rabu da shi.
Dan Allah kaka ce komai.
Me yasa take martaba shi ne?
Za ka bashi haƙurin ne ko ba za ka bayar ba? A yau dole ya kamata ya san gaskiya. Har waye shi da zai sa hannu ya mare ka? Beje, maza yanzu na ka bashi haƙuri.
Da kyau mama, da kyau sosai. Wato ta bari guda yana rashin da, sannan kuma yake buƙatar na san wani gaskiya. Wai me ke faruwa a cikin wannan gidan ne? Duk gaba ɗaya shine dalilin abin da ke faruwa. Da zarar ya mutu, matsalolinmu gaba ɗaya za su kau. Kai Bije, ka tsaya ka saurare ni. Ka sani sai na shege ka.
Kashe shi kake son yi, kashe shi, kashe shi ma.
Kai Bije.
Babanka ne, ka kashe babanka da hannunka.
Babana?
Kai, ɗana, Bije, da gaske fa nake, ka yadda da ni mana. Shi ɗin babanka ne. Wannan mutumin da ya mutu a yaƙi ba babanka ba ne, wani ne can daban. Wani abu ne kamar dabar ya afku. Har yanzu gashi nan bai canza ba. Saboda na san ba wanda zai yarda a cikin ku, shi yasa ban faɗa ba. Da gaske nake fa, shi ɗin babanka ne.
Me yasa zaki nan gariya? Idan so ki a rabar shi ko ki ce a ƙyale shi mana.
Haba kaka, muna ta dariya akan cewa yana kama da kaka, shine zaki ce wani shine.
Kakanka ne.
Babban labari. Yayi kyau. Kana ji, kai haƙuri. Tunda dai kana kama da babana. Ni ne na ɗan jaririn ɗanka ko? Labari ƙagagge. Abinash. Wato ka je ka nemo tarihin ali na, yanzu shine zaka zo kai wasa da tunanin muka ce kai ne babana. Tun yana ɗan ƙarami mamata take matuƙar sona sosai. Saboda kai lokaci na farko da mamata ta fara jin haushi na, ta riƙe ni. Na fahimta yanzu. Abdullah, Vijay. Ta fara maɗaukin bayanai ya ɓata. Sannan kuma shi ya asirce mamata. Zuwa ya yi babban shiri yadda zai warga samun dukkanin tarihin siyasa ta. Da irin abin da ka aikata, shi ne kake murmushi? Zanga ƙarshen ka. Zanga ƙarshen ka.
Kai Bije! Kai kana ji, ka fahimtar da shi. Shi abokin kawunka ne Fasha tun na yarinta. Da gaske nake, shi mijina ne.
Haba ke kuwa, ba yanzu ne lokacin da ya kamata ki kawo maganar da ba za a yadda ba. Kin san cewa wannan babban al'amari ne fa, dan kina buƙatar lokaci, dole ne ki nesa da shi na wasu 'yan kwanaki, shi ki bar shi mu zauna a tare.
Ka taɓa da shi, ni ba ma na sana ƙara ganin fuskarsa a rayuwata. Mayaudarin banza.
Gopal!
Kada ki damu mama, lokaci kaɗan ake buƙata, ba dai ina nan ba, zan ji da komi. Yawa, mu je ko?
Kai, wani ya ɗaga min kira na mana, me yake faruwa?
Barka da yallaɓai.
Yallaɓai yana azumin magana ne. Ka faɗi abin da za ka faɗa tun da wuri a baka amsa ka ware.
Abu ne na sirri, yallaɓai. Mata ta ce take keɓancewa da wani can daban, yallaɓai. Sunansa take yawan ambata sosai.
Waye shi?
Shi ne sananne ne sosai, yallaɓai.
Yallaɓai zai jira komai, ka faɗi ko waye shi.
Pawan Kalyan ne, yallaɓai. Ba ta da aiki face faɗin sunansa, yallaɓai. Idan mata ka ta aikata irin wannan, za ka yi shiru ne? Yallaɓai, don kuma na yi misali shi ke ne ka fusata.
Kai ka san yana abin da za ka faɗa wa yallaɓai. Ya riga da ya fusata sosai. Kowa bai da aiki face ya zo ya ce zai kawo ƙara akan babban jarumi. Kai da Allah waje, fita ka ce.
Yallaɓai, yallaɓai, ƙara mana kawo.
Ka fita na ce Zan basu Wallahi zan kulle ka.
Ku saurare ni mana.
Barka da zuwa madam. Zauna. Yallaɓai yana azumin magana ne yau.
Kai, a duk lokacin da babban mata irin wannan ta zo, ba wata doka akan mu. Da kira ɗaya kawai zan an tawo gidanki ba yaƙin zo nan baye.
Ba na son ka zo ne, shi yasa ai na zo da kaina.
Kowace irin matsala ce kina kawo ta cikin sauƙi zan daidaita ta. Wani ɗan ƙaramin uzuri ne ya kawo ki?
Mijina aka sace mun.
Menene abin da yake faɗa ne, tsohuwa? Mijinki na kika ce an kwamushe shi? Ɗanki zai yi matuƙar taimaka miki fiye da mu da yadda za mu taimaka miki.
Ɗana da kansa shine ya sace shi.
Wa, wannan abu ne na gaskiya kuwa? Ɗanki na cikinki shine ya kwamushe miki mijinki. A wani hali zan tsinci kaina muddin na karɓi wannan kisan?
Idan ba za ka yi aikin ba, sai na je wajen na sama da kai ya aikin.
Na gaba da ni kuma, batun hayyaka yaka, ni zan karɓa, ba wanda nake jin tsoro.
Sunansa Abinash.
To ina ji.
Shekararsa 28. Kalar cakuleti ne. Tsayinsa 5.11.
Ki ɗan jira na minti ɗaya, yanzu yanzu nan zan dawo.
Shikenan.
Ita wato tsohuwar shekararta 68. Sannan kuma shi mijin nata shekararsa 28. Sannan kuma ɗanta shekararsa 50. Shikenan, zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin cewa na dawo miki da mijinki.
Shikenan.
Yawa, ga ta fitowa ita ce kuwa. Yawa madam.
Madam, mun samu labarin cewa kin zo shiga da ƙara ne akan an sace miki mijinki. Da gaske ne, madam?
Ba mijinki ya mutu shekara 50 da ta wuce ba, ko kuma dai kin ƙara yin aure ne?
Kin ce mijin naki shekararsa 28. Alamu dai sun nuna cewar ƙaramin yaro kika samu kika aura.
Kin sani cewa wannan abin da ya shafi ɓangaren soyayyarki abu ne wanda zai taɓa martabar siyasar ɗanki, kuma hakan zai iya bashi matsala.
Shekarar ki 65 yanzu ba? A shekarun ki magana soyayya ko kuma aure abu ne mara sauƙi. Yanzu gashi akan soyayya kin zo shigar da ƙara akan ɗanki. Me za ki iya cewa duniya? Za ku samu amsar ku nan ba da jimawa ba. A yanzu dai zan iya cewa abu ne da ya shafi mijina.
Abinash, ka yi matuƙar babbar dabara hada ƙirƙirar sunanka ma, wato Kasi shi ne wanda ya turo ka gare mu ba, nawa ne ya biya ka?
Wannan wani magana shashanci ne. Ban san za ka yi yaudara ta ba, Abdullah. Kai ka kasance ba kan babanka kake ba.
Idan na ce ka masa kake, na tuna kai ma ka da ya zama shakake.
Ba za ka fahimta ba, ni ne nan wanda na haɗa auren iyayenka. Mamanka ba ta taɓa gaya maka ba ne?
Ku sa shi ya faɗa gaskiya.
Kai, wai waye kai? Babu wanda ya san komi a kanka nan. Baka da katin zaɓe, baka da katin ƙasa, baka da katin komi, ko tabbacin ko kai waye baka da shi. Sannan baka da wani wanda ya san ka. Kai, daga wata duniya ka zo ne?
Tana fara yaƙi, dubannan maƙiya ne ke miƙa wuya. Wannan shine tarihi na na yaƙi.
To wannan jakin kuma wa yake sarawa? Kai wayo, kai da wa, ba ni kake sarawa yanzu nan ba. Wai wai. Ta haka ne kawai zan tsira na sani wallahi.
Zan kira daga baya.
Kai to me haka? Bayan ya suburbure mu, shi kuma shi ne zai cece shi.
Ni ma ban fahimta ba, mu je.
Kada Allah more.
Mahaifiyar Minista Vijay Bhaskar ta fito tana jayayya da ɗanta akan soyayyata, wanda hakan kuma ya zagaye ƙasa baki ɗaya, wacce take shekara 65 shi kuma yake shekara 28.
Abin da za mu iya cewa a yanzu shine wannan ba ƙagaggen labari ba ne. Abu ne da ya shafi mahaifiyar babban ministan wannan jiha, wato Malam Vijay Bhaskar. Ku ci gaba da kallon mu, za mu kawo muku sababbin labarai.
Vijay Bhaskar taka ta ƙare. Ha.
Kaga shigo.
Ki bari ammo.
Tawo mana.
Madam, barka dai. Ƙaraso zauna.
Ba ma buƙatar wannan gaisuwar taka. Kalle shi da kyau. Ji azabtawar da suka mai bayan sun sace shi.
Yalla bai, kai ne mijinta, kuma da gaske? Gaskiya ne ko? Na yi matuƙar farin ciki da haɗuwa da kai. Gaskiya ba da kai da madan kun yi matuƙar dacewa da juna. Zan dawo nan da 'yan mintuna.
Amma me kawo mana yanzu? Mu tafi kawai.
Kai!
Yalla bai.
Ina mai umartar ku da ku sabarbade ni, ya sabarbada kuma yadda kuke so. Zan yi matuƙar farin ciki mai idan kun ji mun ciwo, amma ni ba zan yi wata magana ba, ba zan ɗau mataki ba.
Dama ta zo mu rama.
Har yanzu ga baki ne fushi na bai sauka ba ba. Maza ku da ka, ku sabarbade ni. Kai maza maza maza.
Barka dai labai.
Me kake buƙata?
Ina so a ce ba na haƙuri ne a gaban 'yan jarida, labai.
Kana nufin fawon kaliyan nan wai?
Eh labai.
Kai, ka sani ko da labarin cewar ma ka kawo ƙara a cikin ofishin nan ba zai taɓa fita ba ko da da wasa. Domin idan masoyansa suka ji, wallahi ko da fitsari ba za su taɓa barin ka cikin nutsuwa ba. Maza ka ware, ina da matsalar da zan warware yanzu tsakanin ɗan shekara 68 da ɗan shekara 28.
Ka ce minti 1, amma me yasa ka jima sai yanzu ka dawo?
Gabaki ɗaya ba na jin daɗi ne shi yasa na fita, na je domin na samu kuzari. Wani abu na ji wanda gabaki ɗaya na kasa jurarsa, bani mana.
Ba na gaya maka ba, mijina suka yi ƙoƙarin kashewa. Don haka yanzu na zo in shigar da ƙara. Idan har wani abin ya same shi, To ba kowa nake zargi ba, face ɗana Vijay Bhaskar.
Amuliya, ba na ce ki dakata ba ne?
Sannan hada mataimakin sama.
Yanzu dai wannan shine kes ɗin ba.
Kwarai.
Ina buƙatar ƙarin wani lokacin.
Wai wannan jinkirin duk na me?
Wai me yasa ni ba zan taɓa samun damar da nake buƙata ba ne? Mu da ma kayan nan daga baki da aka ba muka sa ba na hutu ba ne ba. Yanzu kuma shi kenan ba za mu samu mu yi abin da zai rubuce mu ba.
Idan tsoro kake ji kamata ya ka fito ka gaya min.
Tsoron waye wanda zan ji ɗin? Maza ki tafi yanzu. Wannan jikan naki yau. Ki haƙuri. Wannan ba mijinki ba ne? Ni ɗin nan zan yi matuƙar kulawa da shi.
Amma ta Allah ki so mu tafi.
Wayo ƙaramin yaro. Wallahi wayo take yi masa. Shi kuma me yake damunsa ne? Jakin maza kawai ko wani mai abin da yake tare da ita iyar.
Madam, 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 wai baki san wannan soyayya taki za ta bata wa ɗanki siyasarsa ba ne?
Idan har aka gwajin DNA, ba ke tunanin hanya ce mafi sauƙi da za a iya gane gaskiya ko kuma ƙarya da ake yi.
Ban da dalilin da yasa zan yi ƙarya. Ɗana ya ƙi yarda da magana ta. Amma idan kuma da kanku ba ku yarda da cewa wannan abu ne na gaskiya ba, za mu je mu yi gwajin DNA. Idan sakamakon ya fito, idan ƙarya sakamakon ya nuna, ni zan yarda da duk hukuncin da aka yanke. Ku ba mu hanya.
Madam, madam, madam.
Madam Amaliya ta ce za su je su yi gwajin DNA kuma za ta sanar da 'yan jarida.
Amo, wai me na buƙatar wannan abubuwan?
Mu kuma za mu yi ta diddigi har sai gaskiya ta fito tukunna.
Hakan ba zai taɓa taimakon mu ba.
Mijina a gabana, wani ya je ya azabta da shi, ni kuma kawai sai in tsaya in nutsu.
Ammo, shi ɗin faɗan mu ne. Babu ne mai sauƙi a ce ya yarda da al'ajabi ba. Ki bar shi daga baya sai fahimce mu.
Shikenan ai, zo mu je.
Yarinya Amulya, wai me yake faruwa ne? Kai, to yanzu dai ai ka yarda da ni ba? Yau cikin ƙwarin gwiwa ma mana, amma a wace rana ta zan yarda da kai? Yanzu dai na share tanta mata, don haka ku dawo gidana da zama har zuwa komai ya gama warwarewa.
Shikenan. Na gode ɗan uwa.
Ba buƙatar kiman godiya ai. Kin dawo min da babban abokina. Za mu ci gaba da hamagancin mu da muka saba. Ne san fahimtar da shi komai, zo mu tafi kai. Kai, ka canza kalar gashin ka malam. Ba zan juri ganin ka wannan tsufan ba. Ba dai yanzu za mu zauna tare da kai ba sai ka canja min kalar gashin. Yanzu dai mu fara tafiya tukuna.
Wannan batu na soyayya Amliya, wato baban minista, ya ƙara girmama sosai. Abinashi da shi da Vijay Bhaskar gabaki ɗayan fara gudanar da gwajin DNA a kansu. Yayin da yanzu gabaki ɗaya mutanen ƙasa suke jira domin sakamako ya fito.
Shagali! Gaskiya wannan batu na babu Vijay Bhaskar abu ne mai ban mamaki. Akan wannan yanzu Vijay Bhaskar gaba ɗaya kansa ya gama kullewa. To me abin mamakin? Gaba ɗaya ba gayan ba kamar su ɗaya da babansa. Ware kuwa. Ya zama dole mai amfani da manya-manyan kuɗaɗe domin mu sa 'yan jarida su yi ta takura musu. Yanzu ga abin da ya faru a cikin gidansu ya gama karaɗe ko ina da cikin wannan ƙasa da sun yi ƙaramin kuskure komi nasu zai ɓaci a gaban 'yan jarida. Gobe za a gudanar da taron zaɓe, sannan kuma na tabbata manyan mu gabaki ɗaya za su yi wannan batu.
Gaskiya ba na gama tausaya wa Vijay Bhaskar. Kina ji Amuliya?
Ƙwarai kuwa.
Sai nake jin dama a ce gabaki ɗaya mutanen ƙauyen mu suna nan yanzu za su yi farin ciki sosai. Ai lokaci na farko da na ga Amuliya na yi matuƙar farin ciki sosai. Ai wato ba da ban ka faɗa wannan ruwan ba, ba wanda zai gane cewar kai ne zaka aure ta. Na gode. Ni dai na san fe.
Na yi kewarka sosai.
Me yasa take sumbata ta?
Sai an ji ba tsohuwa. Ka kira ni. Ina na ina jiran ka.
Kada laware.
A ke amo amo.
Kai, inda za ka shawai ka zauna nan wasu 'yan kwanaki komai zai daidai. Kai, idan ba damuwa wani abu nake so na gaya ma. Ni ba yana jin cewar batu a kansa wallahi gaskiya ne.
Me gaskiyar? Shi ɗin babana ne wai? Ban taɓa tunanin abokina shi ma zai min haka ba. Tsawon shekara 20 na dage na zage ina ta aiki tukuru saboda na kai wannan mataki. Amma gashi komai ya tafi. Dalilin shi shi kaɗai kawai. Tir. A duk lokacin da yara suke kuskure iyayensu ne suke gyara musu.
Amma kuma idan uwa ce kuskure, sai abin ya zama ciwon kai. Ji za ka yi kamar ka mutu.
Kada ka ci haka, Bijai. A wace ranar ya faɗa da 'yan daba fiye da misali. Duk da aka kallon ƙaramin yaro ya min, sai dai ya bani labarin gabaki ɗaya da aka yi bikin yayana. Ba wanda ya san da wannan batu sai shi kadai. Kai, ka saurare ni mana, zai fi kyau idan ka tsaya ka yi magana da shi.
Me ya abin da zai fi kyau ɗin to? Ka bari sakamako ya fito za ka fahimta.
Ni ma abin da ya sa na faɗa hakan kenan, ka tsaya ka kalli labarai man.
Labarin soyayya Amliya da kuma Abinash kowace rana ƙara tumbatsa yake. Sannan kuma ga binciken da ake yana ba da mamaki. Manya-manyan likitoci da kuma masana sun dukufa sosai domin gano gaskiya akan wannan batu. Dukkanin wani bincike da aka gudanar an tabbatar da cewar babu wani abu da ya bambanta. Domin komai nasu iri ɗaya ke zuwa. Hakan na nufin Minista Vijay Bhaskar ya kasance ɗa ne ga kaftin ɗin soja Abinash. Gaskiya ta fito sakamakon gwajin DNA da aka gudanar musu.
Tinin wannan banzan tambayar. Me barkawu?
Kaga maje.
Ya dai malam Kasi, gabaki dai wannan jafin yanzu batu kawai ake a kansa.
Gwajin DNA ɗin ya fito. Sakamakon hakan kuma yanzu ya zama jarumi a wannan jiha.
Yana sane ya juya ƙarya ta koma gaskiya da kansa, saboda ya ce cikinsa a wajen mutane. Shi yasa ya saki manya-manyan kuɗaɗe amfani da iko.
A rayuwa aiki na wannan shine karo na farko da na ga irin wannan.
A ce komi na sirri ne abu ne ba mai matuƙar wuya, amma ga shi ya faru, ta yaya akan hakan ta yiwu?
Kaɗan daga cikin ilimin kimiyya kenan.
To me ya takun mu na gaba?
Tun da gwajin DNA ya nuna komi ɗaya ne, alamu sun nuna cewa suna da alaƙa.
Wannan shine dama batun. Idan Vijay Bhaskar ya nuna cewar shi ɗan babansa ne, to babu abin da zai samu mai jayayya a kai.
Matsala ita ce Abinash baban Bicai, Amulya ce ta fara gabatarwa, shine na rudanin.
Ina da tabbacin wannan abu ne wanda za mu mai da hankali a kansa. Dole zai iya ja mana wata matsala daban.
Eh to ni a batun ka ban gano komi ba.
A bayanan Abinash, a hotonsa da na gani a baya, shekarar 1971 a yaƙi, ya soɓace ya faɗa ne cikin ƙanƙara a wajen iyakar Pakistan. A lokacin da ya buɗe idonsa, ya ga sabuwar duniya ne a gabansa. Na tabbata kuma ba buguwa ba, yana nan da cikakken tunaninsa. Yana da kyau mai magana da Farfesa Girish Solanki.
Kana magana ne akan Farfesa Girish Solanki?
Kwarai kuwa, Girish Solanki. Mutum ne shi mai matuƙar basira, yana da bincike sosai akan dukkanin abin da ya sa gaba, akan dukkanin wani abu da ya kasance yana rayuwa a cikin wannan duniya ko kuma duniya da ta kasance ba tamu ba. Kuma shi ɗin ya kasance shi ne nan shugaban hukumar binciken dukkanin wasu abubuwa tsakanin mutane da kuma dabbobi da shukoki.
Duniya baki ɗaya jiran rahoton ka kawai take labai. Domin a kawo ƙarshen wannan matsala.
Za mu ƙoƙarta kawai lokaci muke ɗan buƙata.
Shi kenan labai, fatan nasara. Ta yaya hakan za ta yiwu labai?
Kwarai, abu ne mai yiwuwa. A yanayin da yake ciki, dole ne ma ya yiwu.
Duka baki ɗaya bayanan DNA ɗinsu iri ɗaya ne komi da komi labai. Ta yaya hakan za ta yiwu?
Irin wannan ƙalubale ba sabon abu ba ne a wajen masu kimiyya.
Duniya za ta yarda da hakan?
Ba yanzu ba tukuna, sai nan da wannan lokaci tukuna za ka yarda da komai. Ka bari ka gani.
To me na gaba?
Ni a shirye nake yanzu da ni nesa da ahali na baki ɗaya. Bai kamata a ce tana rayuwa irin haka ba. Dole sai na ƙara haɗa su.
Baba, ina za ka je, baba?
Yau ita ce ranar yin nasara ta. Zan je na shege wancan abin shirin ne, na dawo da mahaifiyata.
Baba! Wayyo!
Tuka mota. Gau. Na ci wasa.
Alamu sun nuna idanuwan kare suna kan minista ba.
Ina kake shirin kai ni?
Dangane da soyayya Abinash da kuma Amliya, yanzu muna jira mu ji amsar da za su bayar. Tabbacin magana akan Abinash gaskiya ce, hakan yasa Farfesa Girish Solanka ya kira taron 'yan jarida domin bayyana musu gaskiya, domin shine babban farfesan da ya bincike akan wannan abu.
Yalla bai, muna jin ka. Ka kira taron 'yan jarida na gaggawa akan zaka bayyana gaskiya dangane da Abinash.
Dama na san kowane lokaci ana kalubalantar mu ne ta hanyar wasu tambayoyi. Akan abin da zan ba ku amsa shi ne Kaftin Abinash kaɗai.
Zaka iya bamu bayanan ta samfurin nasu ya zo ɗaya?
Labarin ya fara ne 1971 a lokacin da aka tsinkayi yaƙi tsakanin India da Pakistan. Baya da wannan, a daidai wannan lokaci ne aka samu faɗowar yanayi daga duniyar wata, wanda NASA suka yi ƙoƙarin ganowa, wanda kafin zuwan sa yi bincike a kansa, kuma sunansa Zikaro.
To menene alakarsa da wannan, yallaɓai?
Za mu iya cewa shi wannan abu ne wanda in kana rayuwa a kusa da shi, za mu iya cewa rayuwarka za ta yi ta zagaye ne.
Menene shi zagayen?
Abin da nake nufi da wannan zagayen shine, a shekarun baya, a can ƙasar Isra'il, na yi bincike a wata makaranta ta Tel Aviv University, sannan kuma na gano abubuwa da yawa a kai.
Tel Aviv University. Kwarai na yadda ba mutumin da yake rayuwa irin wannan waje ba sai da oxygen, kuma ko da bincike ka je. Ta yaya wannan abu zai yi alaƙa da wannan labari?
Kwarai yana da haɗi. Abu ne da yake sabo a cikin wannan duniya da yake ba a cikin wannan duniya yake ba. A lokacin da Abinash ya subuce ya fado daga sama, ya fado ne inda Zikaro ya fado.
Yanzu dai kana so ka ce nan ne inda ya shekara 50 ba tare da tsufa ba.
Kwarai kuwa.
To amma ya mutumin zai iya rayuwa ba tare da ya ci abinci ko ruwa ba? Hakan zai yiwu?
Bari an yi ma bayani. Gaba ɗaya suran mutum, in ka duba chromosomal system na DNA, shi ke ceton telomeres. Dukkanin mutum kuma ƙarfinsa yana tattara ne a jikin telomeres. Ita kuma telomeres abin da take buƙata shine kyakkyawar iska wadda za ta kai mata sako da kuma yawan motsawa, sannan kuma mutum ya dinga cin abinci mai kyau. Idan tun lokacin da kana yaro kana yawan cin abu mai kyau sannan kuma kana motsi, a lokacin da girma ya riske ka tsufa ba zai taɓa maka illa ba. Zai zama na cewar kana da matuƙar ƙwarinka sosai, ba kamar wanda baya yawan motsi ba.
Kenan dai Zakaro ɗin nan da yake fitar da iskarsa daban. Kana so ka ce yayi matuƙar tallafawa Abinash kenan. To da cewar iska gurin ba irin tamu bace.
Kwarai, gaba da gaskiya.
A wannan shekarun to ina za a samu irin wannan?
Abin da kuka kasa ganewa shine, a yayin da ya fada kusa da Zikaro, kada ku manta shi kansa Zikaro iskar wannan duniya ke amfani da ita. Ya zama dole ne iskarsa ta bambanta da wanda yake lokacin da yake duniyarsa. Za ta ba da iska mai ƙarfi wanda mutum zai shaƙa sannan ya samu inganci a rayuwarsa, jikinsa kuma ba zai taɓa tsufa ba, siffarka ba za a canja ba. Sannan kuma zai kasance ne cikin taimakon wannan Zikaro din. Sannan wannan waje ne da mutane ba za su iya zuwa ba. Ballantana su yi ƙoƙarin gano shi tun da wuri. A yayin da ya shekaru 50 a wannan waje, iskar Zikaro ga baki ɗaya ta daina aiki. A wannan lokaci ya ƙarasa faɗowa ya farfaɗo.
Shekara 50 a dogo suma, sai nake tunanin cewar abin da ba zai yi ba.
Ya kamata ka yadda. A duk lokacin da mutum ya fada doguwar suma, akan sa masa silinda wadda take ba da iskar shaƙa. Ta ko wani mutumi a Isra'il wanda aka sa shi a yawan ɗakin na masu doguwar suma, sai da ya shekara 64 a kwance. Yayin da tunkalarsa tana ta tsufa, jikinsa sai da ya murmure. Ya dawo tamkar wani ƙaramin yaro. A shekarar 1986, a labarin da aka samu Michael Jackson ya sa an sa shi a cikin wannan waje, saboda yana da muradin jikinsa ya dawo daidai. Za ma ku iya bincikawa.
Amma a shekarar 1971 an kawo gawa Abinash nan kuma an yi bikin ƙona ta.
Ni da kaina na je hedikwatar sojoji ta India.
A lokacin da suka shiga wannan waje, Rayman ne ya ɗauki abinsa domin ya faɗi ya makala a hannunsa. A daidai wannan lokaci bom ya tashi da shi. Ya yi gunduwa-gunduwa shine da aka tsinci wannan abu a jikin hannunsa. Kawai sai kai zaton gawar Abinash ce.
To da ƙarshe dai kana so ka ce shi ne Abinash.
Ba ni kaɗai ba, alamomi guda biyar ma gabaki ɗaya sun gama bayyanawa. Tabbacin Abinash na raye.
To, amma ya batun shi kuma yallaɓai?
Ya yi nasara bisa yaƙin da ya gudanar tsakaninsa da Pakistan. Amma har kawo yanzu yana nan yana yaƙi da mutanensa. Matarsa ta yarda da shi, amma kuma ɗansa bai yarda da shi ba. Duniya kuma tana tozarta shi, duk da cewar yaƙinsa bai ƙare ba.
Barka dai ɗan wana yana.
Kai ku kula da shi sosai ba, shi ɗin ɗanmu ne.
A yanzu dai mu ne muka gwamushe shi, amma kuma laifin kisan Abinash da ɗorawa.
Kai! Tsaya!
Kambo, ya na ga mutane na ta tashi sama. Mutumin lasi shi gabaki da ya biya wargaje shirin mu akan kasinin mu.
Kai!
Maza ku shege banzan! Ku shege shi! Yawa maza ku yi ta suburbuɗarsa. Wato babban minista kake son zama. Maza bani bani bani. Babban minista kake son zama ba.
Jai!
Kai! Ku sheke su duka, kada ku rabu da su, kada ku ƙyale su.
Kan bala'i, ni dai na manne.
Kai! Bijay! Buɗe idonka! Kai Bijay! Bijay! Ka buɗe idonka ko sau ɗaya ne ka ji? Bijay! Likita!
Wayo Allah, ya rasa jini da yawa. Ana buƙatar samfurinsa da wuri-wuri.
Ga jini na ɗiba, likita.
Kai wai, kai ma baka a yanayin da zaka iya bada jini.
Ta halaka da ke damu da ni.
Ɗana Bije? Me kake buƙata?
Baba.
Kai Bijay.
Ka yi haƙuri.